Idan na ce muku a sa'o'in Abubakar Gumi kaf ban san salafi ahli sunna irin shi ba, wallahi na faɗi gaskiya game da kaina, ban sani ba, ban san ko ƙwaya ɗaya ba. In na ce maka banda daga baya bayan Abubakar Gumi da aka fara samun wasu matasa da suka fara fahimtar manhajin, kafin wannan lokacin, daga kan Abubakar Gumi zuwa sa'o'in shi da baya, ban san ƙwaya ɗaya wanda ya fahimci manhajin salaf ƙwaya ɗaya, ban sani ba bayan Abubakar Gumi. In ka sani kuma za ka iya gabatarwa, amma ban sani ba. Amma akwai waɗanda sun ɗan fahimci abin da suka fahimta, amma fahimtar manhajin da ɗabbaka manhajin a aikace irin Abubakar Gumi, wallahi a Najeriya ban sani ba, ban sani ba tsakani da Allah. Don ina ce muku hatta su Ɗan Fodiyo ba su yi wa manhajin fahimtar da Abubakar Gumi ya yi ba, ku yi haƙuri ban zurfafa ba, ba su yi manhajin ba, don su ma sai da suka bi ruɗani na Ƙadiriya da sauran bidi'o'i sannan suka samu hiqba ko huquba min tarihihim, aka samu wani ɗan yanki a rayuwarsu ɗan kaɗan wanda suka ainihin fahimci sunnar. Amma sun yi tafiya iri-iri ta 'yan bidi'a, sun bi tarka-tarka da yawa. Amma sanin malami mujtahidi irin Abubakar Gumi wanda ya fahimci manhajin yake iya ɗabbaƙa shi aqidatan wa manhajan waslukan, na rantse da Allah wanda babu wani sarki bayan shi, wala ban san wanda ya kusanci Abubakar Gumi koda da kilomita 500 ba, wala ban sani ba. To waye ubanka a Najeriya wanda har ya karantar da kai manhajin ahlus sunna ko manhaji as-salafi, wanda zaka ce saboda sanin manhajin har kana da isma diniya da isma salafiya wadda har ta sa ka ka gamsu, bayan gamsuwa amma kuma ka gaggazawa, sai kuma ka dawo kaga ka gamsu da Shi'a? Babu. Akwai dai 'yan rudu da yawa. Wannan kwan ka ce 'yan rudu, to zan iya rubuta maka littafi wanda ya kai girman Siyar A'lamin Nubala. Zan rubuta maka littafi mai mujalladi 30, ka maka tarihin waɗannan 'yan rudu da 'yan ma habba wa dabba, waɗanda duk su ne suka taimaka mana muka samu kanmu a halin ƙasƙanci da wulaƙanci a cikin musuluncin da muke a Najeriya a yau. Amma na tabbatar muku da cewa da a ce tare da Abubakar Gumi an ƙara samun mutum uku tare da shi, to da ba haka ba. Sannan a ce daga kaucewar shi da shekara ɗaya an samu wani wanda yake makamancin shi ko kusa da shi, to da ba haka ba. Amma ku yi karatu, ku yi zurfi a cikin manhajin salafiya, za ku gane waye Abubakar Gumi da ilimin shi da manhajin da iya ɗabbaka manhajin da sulukin shi, tarbiyyar shi da halayen shi da ɗabi'un shi da komi na shi, komi bai rage maka ba, ka je ka samu. To saboda haka ina ganin ba daidai ba ne wani mu yau ya buga ƙirji ya ce shi ya fito gidan ahalus sunna ne, don haka ya ga sunna ta gaza, don haka sai ya zama bid'a. Imma dai ka fito gidan 'yan ɗariƙa, 'yan ɗariƙa ba ahalus sunna ba ne. Imma ka fito gidan Ash'ariya ko Maturidiyya ko Kullabiya, ko kuma ka fito gidan 'yan al'ada. To dukkanmu da iyayenmu suka haife mu, da mu da ke da'awar salafiya ɗin, da waɗanda suke cewa ba su cewa kansu salafiyan, da waɗanda suka yarda suka koma Shi'a, da waɗanda gaba ɗaya addinin ma bai dame su ba, ɗayan irin waɗancan gidajen ne muka fito, ko dai gidajen 'yan ɗariƙa, ko gidajen 'yan al'ada, ko kuma gidajen Asha'ira, Maturidiya da Kullabiya. Amma ban san wani a yau wanda zai ce yana shi'anci ko kuma yana da'awar salafiya wanda zai ce shi ya fahimci da'awar ne saboda mahaifin shi ya karantar da shi ba. Ku dubi mashirmanci irin Dr. Ahmad dan gidan Abubakar Gumi. Rashin ya zauna gaban baban shi ya karatu, ya tafi yawo neman wai certificate, ya ja mishi biyu babu, bai goge game da ilimin certificate ɗin da ake da'awar ya samu PhD ba. Sannan kuma bai zauna gaban baban shi ya yi ladabi, ya koyi ilimin da profesa bayi da shi wanda ya zauna gaban mahaifin shi ba. Ma'ana ya zauna gaban mahaifin shi ya yi biyayya, uban ya koyar da shi karatu da ilimi da manhaji. Na rantse da Allah ya fi mishi PhD da ya je a jami'a ta Ummul Qura akan fiqhiyat, domin ya samu kanshi a cikin rudani ne.
Da matsaloli wanda saboda rashin fahimtar manhajin salafi ya dawo yana sukar hatta tafarkin da mahaifin shi ɗin yake akai. Ya dawo yana sukar manyan malaman duniya irin su al Bukhari da Muslim. Ya dawo yana sukar manyan malaman zamanin shi irin su Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani da Al'allama Bin Baz da su Uthaymin da makamantansu. Duk rashin sanin manhajin ne. Da ya zauna gaban mahaifin shi, ran da ya ga hoton Muhammad Nasiruddin Al-Albani ko Uthaymin ko Bin Baz, hotonsu kawai ya gani a bidiyo suna karatu, ya san cewa waɗannan su ne a immatul huda, su ne limaman shirya. Amma kaga ya iya buɗe baki ya faɗi bakar magana akan Imamul Bukhari ko Muslim ko Ibnu Taimiyya ko Ibnul Qayyim, to wannan yana tabbatar maka da irin ruɗanin da mutanen ƙasar suke ciki kenan. To in ya zama waɗannan waɗanda suka fito gidan shirya, gidan da aka iya, gidan da nake cewa babu kamar shi, in ya zama ba su tsaya sun koya ba, tunda Annabi ya ce innamal ilmu bit ta'allum, Annabi bai ce innamal ilmu bil wiratha ba, ba da gado ba ne. Ko ubanka waye, ko annabi ne ubanka, in baka zauna ya koya maka ba, wallahi ba za ka iya ba. Saboda haka waɗannan ilmomi da irin waɗannan shirya, in ka samu inda za ka koye su, manta da hangen nesan za ka je ka samo certificate kaza, za ka je ka samo kaza, duk shine yake ruɗan mutane. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu.